Kan gaba ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba, babu yaudara, babu cin mutunci.
Yayi Umar, na Allah ɗan ara mun aron cazar ka, zan saka caji.
Ce kaddara ta zamto min abin da ban yi zata ba. Alamar so, alamar so.
Baiwa Allah, baya nan.
Bawan Allah, wai waye kai na ganka a ɗakin yayana a cikin gidanmu kuma ba mu san ka ba?
Haka ne. Amma kafin baki amsa, zan so in baki shawara. Ko gidanku ne ko ba gidanku ba ne, duk inda zaki je a rayuwa, ki rinka yin sallama. Domin Maki sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, idan mutum ya zo ya same ka a guri bai maka sallama ba, to kar ka kula shi. Idan yi magana ka ba shi amsa.
To ya haƙuri, yanzu ina ka saka min yaya Umar ɗin?
Baiwa Allah, kina da abin dariya. Duk girman Umar, ina zan saka shi ni kuwa? Wato ni baki min laifi ba. Kawai tunatarwa ce ne miki. Amma da Allah, idan ba za ki damu ba, idan har ke 'yar gidan nan ce, ya sunanki? Dan ji kina cikin jerin 'yan gidan namu ko kuwa?
Ka ji mutum da wayo. To ba zan gaya maka sunan nawa ba. In kai ɗan gidan nan ne, me yasa ba za ka san sunana ba? Wa ya sani ma ko sata ka zo yi?
Wallahi ni ba ɓarawo ba ne. Allah ya kiyaye ni, yar masu gida. Yayanki yana nan ya fita, zai dawo. Kuma idan ya dawo zan ce masa wata kyakkyawar yarinya ta zo neman sa.
Alamar so, alamar so, kin ga alama ce ta cikin zuciya. Fahimtar so in an kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki, sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki. Alamar so, komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba. Babu yaudara, babu cin mutunci, ke na zan jira biya mai karamci. Kaddara ta.
Ina kika fito ba takalmi ba mayafi haka?
Ba gashi na faɗa.
Goggo, daga ɗakin yaya Umar nake. Na je na ce ban aron caza zan sa caji. Zan yi kira.
Ina ce yayan naki ne ya ce zai yi bako, ya gaya min bakon shi zai zo yau. Ba kya tsoron ki shiga cikin ku gamu?
Salamu alaikum.
Amma wa alaikum.
Assalamu alaikum. Barka da gida.
Yawwa, barka.
Yawa.
Amma wa alaikum salam.
Mai nai.
Lafiya.
Ba gajiya.
Ba gajiya.
Yin lafiya.
Lafiya kalau. Ya zaman bakon waje?
Alhamdulillah.
Kalau.
Yau gogo, wannan shine abokina Nura da muka yi magana.
Sarki, sannu Nura.
Yawa, gogo, na gode ƙwarai da gaske da yan taron da kika yi a cikin wannan gida, kuma da yarda Allah zan zame muku mai amana, zan zauna da ku lafiya insha Allah.
Ba komai Nura, ni dai a kasance mai amana, ku zauna lafiya, ku zama mun Hassan da Usaini. Ga kuma ƙanwanku.
To, wannan ne wana da aka bibiya ma na girme shi.
Ke? Zan buge ki. Wawuya kawai. Ha.
A bari ba, ƙyale ta, ƙyale ta. Na ji, to idan kin girme ni bari mata tambaya. Ha ha.
Wannan kuma wani irin yare ne?
Wawuya, ina zuwa. Nura.
Na'am.
Ha. Kin gani? To ko nan ma nuna miki cewa an girme ki. Kai, na bar dan ƙara biredin ai sai a hankali yarinya. Wallahi. To ko mun bar mu koma.
To shi kenan.
Na gode.
Yawa, ba komai. Ba komai.
Alamar su, kin ga alama ce ta cikin zuciya. Fahimtar su in an kasa
Wato Umar, kan wannan taka tana da abin dariya sosai.
Zanyo farin ciki zana.
Wai Safiya, Ja'ira ai wasa ne da ita.
Wato magana ta Allah Umar, ba zan ɓoye maka ba. Na yi matuƙar farin cikin kasancewa a cikin wannan gidan naku. Saboda irin yadda kuke gudanar da al'amuranku is very interesting. Ka gane, abin ya burge ni sosai matuƙa.
Wai da mu da gogo?
Ai haka take. Ai wani lokacin idan ka shigo gidan nan ka tadda mu da ita, wallahi sai ka ɗauka kaka ce tare da jikokinta.
To ai hakan dama shi ya kamata. A gane iyaye wato su riƙa jan 'ya'yansu a jiki. Ko don gudun 'ya'yan suna gudun wato kar su rasa wannan kusancin, sai ka ga ba za su yi laifi ba.
Gaskiya ne.
Wai in tambaye ka mana. Ya batun karatun Safiya, a wani mataki take yanzu a karatu?
Wala ta dai gama makaranta, tun ta gama kuma to goggo Allah Allah take a yi mata aure. To amma tunanin da muke kafin a yi mata auren so muke ta samu ilimin addini ko yaya ne, ka san rayuwa. To amma kuma yanzu ma sai nake ganin ai dama ta samu.
Ai mu dama ne ta samu. Wallahi dama ne ya samu har gida. Ga malami. Ai shi kenan.
Gwaggo, waye malamin?
Nura ma, ni kaina da kike gani, ina ganin wannan ba ƙaramin dama ba ne. Ga malami har cikin gida. Ko makarantar Islamiyya kika dawo, ai wannan sai danga miki bita. Kika ɗauki littafi kika je har gabansa zai miki bita.
Gaskiya Gwaggo, kina ganin yadda yake tsokana ta kuma a ce ne shi zai biya min karatu, ai sai ya raina ni.
Ke ɗin nan? Kai, wannan yarinya, wannan yarinya sai san girma kamar gyambo. To ai dole sai kin ɗauki littafin nan kin je kin tar da shi ya koya miki wannan karatun. Dama har cikin gidanmu Safiya, kai wannan daman fa har cikin ɗaki fa ya zo. Dole ki ɗauki littafi ki je gaban shi ya danga miki bita. Kin ga aikin huta ko a Islamiyya kin ga aikin ci gaba. Ka ji min yarinya. Ana neman abu ana. To wallahi ki ɗauko littafin nan ki fito. Sai kin je kin yi wannan bita, za ki je ki ɗauko littafin nan. Maza maza ina jiran ki fa. Kar ki yadda in shigo ɗakin nan. Kai, wannan yarinya, wannan yarinya, akwai shagwababbiya a wurin yarinyar nan. Ki ji fa, wai shine wai take cewa zai rena ta. Kai, a Safiya. Ina fa jiran ki, a nan jiran ki nake, ko kar ki bari in shigo cikin ɗakin nan in tadda ke.
Ta ce hakan gaba, ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba, babu yaudara, babu
A haba, na yi landin lafiya. Da komai ya daidaita. I'll talk to you.
Kaddara ta zamto min abin da
Assalamu alaikum.
Gashi na faɗa haɗari tarkon da ba zan fice ba. Alamar so. Alamar
Wa alaiki salamu wa rahmatullah. Idan ba za ki damu ba zan kuma ba da wata shawara. Idan so samu ne, kin fahimta? Wato haka za ki ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ai kai ka ji matsalarka, komai sai ka ci gyaran mutum.
To ai ne fi cancanta in miki gyara domin yi wa kai ne.
Kamar yaya? To me ribar ka idan na gyaru ko kuma na amfana a rayuwa?
Safiya kenan. Wannan amsar ba sai na baki ba. Domin ke da kanki wata rana na tabbata za ki ba wani labari. Amma yau mu yi abin da ya kawo ki. Mu fara karatu. Bismillah.
Hello? Hello? Flasha.
Ya kamata lokacin karatu ya zama daban da na waya.
Ka je ka. Kai ni ma lokacin da na zo ai wayarka kake ta yi. To wai ma da wa kake wannan doguwar wayar kana yi kana ta murmushi?
Ke a ganin ki da waya kamata in yi?
To wayar ka dai ta yi kama da hira da masoyi.
Gaskiya ne. Amma me yasa kika ce haka? Kuma ke ma ca nake da aka yi miki wayar na ga ai kina murmushi, da wa kike yi?
Kaga, za a yi bitar karatun nan yau ko ba za a yi ba?
Ni na shirya. Kawai dai ina ganin kin zo da maganar da ya kamata a ce mun zo ƙarshen ta kafin a shiga fagen karatun.
A gaskiya sai dai in ba karatun za a yi ba. Wannan maganar ba yau ba. Idan hira kake so ka je gurin can budurwarka ka sha hirarka. Ka zo nan ku dinga hira ta waya? Wa ya sani ma ko firikwal kake? Shi yasa na ga ka.
Alamar su kin ga
To na ji ko ma dai menene? Na ji ko me. Oya, mu fara karatu.
Yanzu na ji batu.
Sha wuya Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki, sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki. Alamar so. Alamar so.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya sahibin nan.
Fahimtar so in an kasa fahimta za shi.
Amma wa alaikum assalam. Menene haka kuma?
To ni ai dai ba wani abu na ce ba. Haka nan ce abincin Allah ya tabbata a gare ki, ya babo ce bacci.
Wa ya gaya maka yanzu na tashi?
Gaskiyar Hausawa da suka ce a kwana a hantsi sammako sai mummuna. Wallahi dai an ji kunya a ce har yanzu ba a yi sallah asuba ba.
Idan Allah ka ƙyale ni, kai baka tafi makarantar ka ba, ni baka bani na yi abin da zan yi.
Babu cin mutunci.
Kai na ku karɓa.
Kai na zan jira biya mai karamci.
Maganin ka ai sarkin tsokana. Allah ya tsare min kai.
Ta ba gashi na faɗa haɗari tarkon da ba zan fice ba. Alamar so. Alamar so.
Ina ta kiran wayar mutuniyar ba ta shiga.
Ai yau ba kai kaɗai ba ma, duk wanda ya kira Maryam ba zai same ta a waya ba, don gaskiya wayan baya shiga.
To me yasa?
Gaskiya akwai matsala.
Aisha, yau ban da lectures. Don girman Allah ya za a yi mu haɗu da ita? Saboda ina so in san menene wannan matsalar. Don girman Allah ke kaɗai ce hope ɗina. Ki taimaka min da yadda za a yi a yau ɗin nan in san ki mana sanadin da za mu haɗu da ita mu zauna in san matsalar nan a ina take. Saboda ina gudun kada wannan matsalar ta bar zuciyata ta dawo kan fuskata kowa ya gane halin da nake ciki.
Zan iyakacin ƙoƙarina in ga na haɗa ku domin na san me kake ji a cikin zuciyarka.
Da Allah ki taimaka.
Ka san me za a yi? Ka zo gida mu haɗu.
To shikenan. Na gode.
Ba damuwa. Sai na ji ka. Allah sarki Umar. Soyayya tashin hankali.
Wanki dole ya same ta. Wanki ya same ta sai ta wanki, sai ta wanki, sai ta wanki.
Wallahi sai in fasa. Kana ganin an turo min kayan wanki an ce dole sai na wanke kuma hannuna ciwo ike.
To ai ƙara riƙa saka ki. Dan ki malalaciya ce, in baki fara yin training tun yanzu ba, ai sai a samu matsala nan gaba.
Ban gane training ba, sai ka ci wacce za ta yi sana'a wanki da guga.
No, ba haka nake nufi ba. Yanzu idan baki saba da wanki da tsafta ba, nan gaba aka yi miki aure kin ga ai sai a samu matsala. Dan tsafta na daga cikin imani. Ki duba ki gani, sai da Allah ya wajabta mana tsarki sannan ya ce a yi alwala idan za a yi sallah. Wato kin ga addini shine ma asalin wanda ya koyar da tsafta.
To na ji, sai ka zo ka taya ni in dai wa'azin naka gaskiya ne.
A na ki waye. Kan ba wannan daddakalar kayan naki ai sai su faffasa min hannu.
Dan na ce ka taya ni zaka min ƙage, to ba ma na son tayin naka.
Ko ma baki faɗa ba, dama ba zan yi ba. Kin gama bari in sauri in tafi saboda kan gogo ta fito.
Alamar su.
Wanki dole dole dole. Alhaji lafiya.
An kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki, sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki. Alamar so. Komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina
Ina ta jana da magana.
Kuma har yanzu magana ta ki fitowa. Dan girman Allah ki sanar da ni.
Ai ni na ce ka zo. Don ina tunanin akwai gudunmawa da zan iya bayarwa ni ma. Amma ni ma na ga abun ya fi ƙarfina.
Na yi haƙuri kamar yaya? Me yasa ita ba za ta fito ba?
In gaya maka gaskiya, ba za a bar ta ta fito ba.
Ba za ta fito ba? To yanzu ni ya zan yi kenan dan girman Allah?
Ka ga wannan maganar da muke da kai a nan yanzu, idan wani ya fito zan iya samun matsala. Don haka, ka yi haƙuri yanzu ka tafi, idan mun haɗu za mu ƙarasa sauran magana, ko da ta waya ne.
To shikenan. Na gode, amma dan girman Allah, dan Allah ki taimaka min. Da yadda za a yi, dan Allah ki taimaka min Aisha. Sai na ji ki.
Alamar so, alamar so, kin ga alama ce ta cikin zuciya. Fahimtar so in an kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki. Sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki. Alamar so. Komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba. Babu yau da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داكرين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا.
Assalamu alaikum.
صدق الله العظيم.
Alamar so, kin ga alama ce ta cikin zuciya. Fahimtar so in an kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin ciki.
Ina da magana guda biyu. Ta farko ita ce sallama, wanda muhimmiyar aba ce a musulunci. Domin duk wanda ya maka sallama tabbas to masoyinka ne. Saboda kuwa addu'a ce. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda aka yi wa sallama bai amsa ba, to mala'iku ne za su amsa mai sallamarsa.
Fahimtar so in an
Amma akwai waɗanda aka ware aka ce ka a yi musu sallama. Kin ga na farko wanda ka je ka tarar da shi suna wasa ko kuma suna cin abinci. Yin sallah da kuma mai karatun Alkur'ani kamar ni kenan a wannan lokacin saboda hikimar addini. Magana ta biyu kuma ita ce a gaskiya na daɗe ban ga macen da ta yi kwalliya ta yi mata kyau irin ki ba. Musamman yadda kika saka mayafin nan. Wai anya kuwa kin kalli madubi kafin ki fito?
To na gode, amma in tambaye ka. Ya mutumin da yake min wa'azi ya ɗige da yabon kwalliyata? Ai na ɗauka ku malamai ba ku san kyau ba, ba ku san kyau da rashin sa ba. Tunda har kake ce min dandakala duk tsaftar nan tawa.
Ha? Banda abin Safiya, duk wanda yake karanta Alkur'ani ai ya gama sanin rayuwa. Dan kuwa Alkur'ani shine ƙarshen wayewa. Kuma ce miki da ne dandakala ai raha ce, ba fa ina ce ba na ce miki ƙazama ba ne.
Ni ma na mace, na mace.
Allah ya tona maka asiri. Ka kama kanka da kanka.
Ko yaushe duka tunani na.
Yanzu za mu yi karatun ko kuwa idan za ka iya daina kallon nawa. Dan na ga alamar na bi budurwa ka kyau, shi yasa kake yi min ba'a.
Yanzu da kin mun 1-0, amma ki sani a karo na biyu ba na jin zaki sha.
Yanzu dai to wani karatun za mu fara yau?
Eh, mu fara daga suratul
Alamar so, alamar so, kin ga alama ce ta cikin zuciya. Fahimtar so in an kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki.
Ba matsala, goben Allah ya kai mu ma karasa. Sannan zuwa.
Alamar so, kin ga alama ce ta cikin zuciya. Fahimtar so in an kasa fahimta za a sha wuya.
Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki, sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki. Alamar so.
Ina kika je kuma kika bar min girki yana ko?
Na Allah gogo ki haƙuri, ciki na shiga muna ƙarasa karatu.
Karatu? Karatu kika je ko duba madubi? Ki fito kina da naki ce kin je karatu. Anya karatun nan kina ganewa kuwa? Sai danne dannen waya, to zan karɓi wayan nan.
Haba gogo, dan Allah ya zaki ƙwace min waya tana ɗebe min.
Sai na karɓi wannan waya. Ban ce kina gane karatun nan ba. A gaskiya ban ga halama ba. Saboda a koyaushe dai kina tare da waya kina danne dannen shi.
Mugun ganewa ma? Ina ganewa mana. Hadisin ma da ya karanta min jiya, la tagaram kada ki bi.
Ni za ki tsokara? Ni ɗin?
Haba kai ma zance kake yi ai. Na san ka ba ka sani. Ka gaya min me ke damun ka.
Gaskiya ne akwai abin da yake damuna. Ina son gaya maka, amma kuma ina tsoron gaya maka.
Idan na fahimce ka, kamar da akwai alamar su a tare da
Alamar su kin ga alama ce ta cikin zuciya. Fahimtar su Kasa fahimta za sha wuya.
Ya kai ka san haka?
Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki.
Nura, soyayya matsala ce.
Ba ko da yaushe soyayya take matsala ba. Idan an yi rashin dace,
Komai in zan yi soyayya.
wanda kake so baya son ka, a nan take iya zama matsala. Amma idan ya kasance an yi dace, kana so ana son ka,
Alamar su Ce ta cikin zuciya.
domin ya fi zuma zaki.
Fahimtar su in an kasa fahimta za sha wuya. Kullum
Don haka abokina, so mai son ka.
Na gaya miki sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki. Alamar so. Komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba. Babu yau da
Ya, to ai yana faruwa ko? Yeah, it happen in life, yeah.
Da wa kake waya?
Eh, ina so, sorry.
Alamar so, alamar so, kin ga alama ce ta cikin zuciya. Fahimtar so.
So nawa zan gaya miki muhimmancin yin sallama da illar rashin yin ta?
Ba mantawa ne ba. Kawai dai ina so in ji hadisi ne daga bakinka.
Man ba da bil kalami qabla salami fala taji.
Sadaka Rasulul Karim. Na gode. Wassalamu alaika.
Wa alaiki salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ni ma na mace, na mace akan ƙaunarka. Koyaushe duka tunani na nake akan begenka. Ni da kai zana so mu zauna, ni da kai zana so mu tare. Na rasa yadda zan yi alamar so.
Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam.
Wai da gaske ne tafiya za ka yi?
Gaskiya ne insha Allah.
To idan ka tafi yanzu yaushe za ka dawo?
Alamar so.
Gaskiya ban san lokacin da zan dawo ba saboda ba ni da tabbas.
To yanzu wa zai ci gaba da biya min karatu na?
Alamar so, kin ga alama ce ta cikin zuciya.
Kar ki damu, ina ganin ki riƙa bitar abin da muka yi a baya har zuwa lokacin da Allah zai yi in dawo.
Iya haka shikenan? Kana jan bani da wata buƙatar. Kawai sai iya wannan a gurinka?
Fahimtar so in an kasa fahimtar.
Allah shi ne masanin sirrin zuciyoyin bayansa.
Alamar so.
Gaskiya ne. Dan ni kaina ina da wata muhimmiyar buƙata wanda ba zan taɓa samun ta ba a faɗin duniyar nan.
Babu yaudara.
Sai a garin nan kuma a gidan nan.
Babu cin mutunci.
Yanzu a gidan nan har kana ganin akwai wani abu da zaka nema ka rasa? Bayan Gogo ta ce min kai ma ɗan gidan nan ne.
Na yarda da haka. Musamman ma a yau. Sai dai kawai kafin tafiyata zan so a ce ki faɗa min wani abu.
Kaddara ta zamto min abin da ban yi zata ba. Gashi na faɗa haɗari tarkon da ba zan fice ba. Alamar so.
Dan Allah Safiya. Ina so ki faɗa min wane ne zuciyarki ta aminta da shi. Tunda dai kin gani yayanki ne ko?
Ni ma na mace, na mace akan ƙaunarka.
To ai kai ma har yau baka gaya min budurwarka ba, sai dai in ta ganin kawai kana waya.
Ina ganin kamata ya ki fara bani amsa kafin ni ma ki min tambaya.
To ai a cikin karatun da ka koya min, ka gaya min cewar gaggawa aikin sheɗan ne ko? Kuma ka ce min sannu sannu daga Allah take. Don haka ina so ka fara bani amsa saboda in samu hujjar dogara. Kaga sannan sai na baka amsa tunda kaga ai kai babba ne ko?
To tunda haka ne ina so mu ajiye alƙawari a tsakaninmu cewar duk ran da na dawo zan faɗa miki kuma zan nuna miki kuma za ki gani da idanunki, kuma ina so ke ma ki yi alƙawarin za ki gaya min.
Allah ya sa dai ba za ka daɗe ba. Dan ni wannan tafiyar da za ka yi sai nake ji ina ma dai ban saba da kai ba.
Kanwata kenan, wannan ai sabon alkhairi ne, don haka mu yi Allah godiya.
Yaya Nura, gaskiyar magana ba zan ɓoye maka ba.
Ina so da Allah kanwata, minti ɗaya. Assalamu alaikum. Eh, ga nan da Allah haɗa kayana nake, ina fakin kayana ne. Ga nan ba na minti 10 insha Allah. Yau. Ah, kai. Kin ga wayan ma ta karasa ta ɗauki dama ba caji. To, ni zan tafi, kin ga ɗan wanki ne dama shine mun bukin ɗin mota a tasha. So ya bugo yana ta je kan motar tafi. Sai na dawo kenan. Ki manta da alƙawarin da ke tsakanin.
Alamar so.
Kin ji ga waccan tana.
Alamar so, kin ga alama ce ta cikin zuciya. Fahimtar so in an kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki. Sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki. Alamar so. Komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina duba ke ɗaya ce
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amu alaikum assalam.
Ah. Mai na fara.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Mun same ku lafiya?
Wannan uwar jakar da ka ɗauko fa.
Wallahi to ai yanayin kiran da kika mun ne ban san irin sa tun da a gaggauce shi yasa mun ce to wurin ɗauko jakar da wada ita.
Wannan wahalar da kanka kake yi. Wahalar da kanka kai ka ɗauko wannan jaka don ba wani zama za ka yi wani kwanaki da yawa ba.
To dai ai na ɗauko ta ne dama ai dan gudun kar a samu matsala kici ban san yanayin kiran ba. Allah sa ma da wuta a gidan ni kin ga ko caji wallahi tallahi waya ta nan.
Mun ba mu da wuta amma dai kana nan za su kawo ai.
To shikenan. Gida tsaf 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 ke ke kadai.
Alamar so, alamar so, kin ga alama ce ta cikin zuciya. Fahimtar so in an kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki. Sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki. Alamar so. Komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba. Babu yaudara, Babu cin mutunci, ke na zan jira, diya mai karamci. Kaddara ta zamto min abin da ban yi zata ba, gashi na faɗa haɗari tarkon da ba zan fice ba. Alamar so, alamar so.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Na mace, na mace akan ƙaunar.
Kai, kanwata. Haka kika iya handwriting dama? Gaskiya rubutun yayi kyau. To wai tsa, faɗa mun, ba ake rubuta wasiƙa ne?
Wa ka san ana yi wa wasiƙa banda masoyi?
Haka ne, to amma banda abinki. Yanzu fa duniya ta waye, wa yake tsaya ta wani rubutu a takarda? Ya yanzu message ake yi, ya fi simply.
To ni ban ga dama ba, haka zan yi. Dan Allah ka gani bana son sa ido.
Alright, to ya haƙuri. I'm so sorry, ni kin ga tafiya ta mu. Kin ga Allah baki haƙuri ga fice, kin ga fice.
Kaddara ta zamto min abin da ban yi zata ba, gashi na faɗa haɗari tarkon da ba zan fice ba.
Ke magana ba nake. Ina goggo?
Tana can waje inda ka baro ta.
To ai daga wajen nake kuma ni ban ganta ba. Ai ni ban ganta ba waje. Ba mun tana yi.
Ka ji da shi. Kai ka san me ya dawo da kai.
Na mace akan ƙaunar ka. Koyaushe duka tunani na nake akan begenka. Ni da kai zana so mu zauna, ni da kai zana so mu tare. Na rasa yadda zan yi alamar so, alamar so. Alamar so, kin ga alama ce ta cikin zuciya. Fahimtar so in an kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki, sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki. Alamar so. Komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina duba.
To wannan saƙon kuma me yake nufi?
A kawai irin wannan saƙon ne ya kamata a ce kina tura masoyinki. Yanzu ma abin da za a yi? Fita sai ki samu nan baki in ya so sai in tura miki ta WhatsApp.
Cap. Me sai na wani sa maka namba ta bayan muna gida ɗaya? To idan an gani ma in ce waye ya turo min.
Okay. Alright. That's fine. Dama ina son taimako ne. Saboda na san na tabbata za ki koyi yadda ake tura masoyi sako. Amma tunda ba ki so? Alright. Na tafi, kin ga tafiya da.
Alamar so, kin ga alama ce ta cikin zuciya. Fahimtar so in an kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki, sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki. Alamar so. Komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba. Babu yaudara, babu cin mutunci, ke na zan jira, biya mai karamci. Kaddara ta zamto min abin da ban yi zata ba.
To, alhamdulillah, tunda yanzu ka natsu, to zan yi maka bayanin dalilin da ya sanya na ce ka zo.
Gaskiya mama na razana, musamman ganin yadda har yanzu biki sanar da ni dalilin da ya sa kika kira na ba.
Ai kada wannan ya sa ka karazana, dole ne in barka ka huta a matsayinka na bako kafin na yi maka bayani.
Haba mama, wannan bayanin naki in wani ya ji, ai sai a ɗauka ma ban da alaƙa da wannan gidan, ballantana ma a ce ke kika haife ni.
Yaro ya ji daɗin sa. Ai kasancewarka mai alaƙa da gidan shi ya sanya ni kirawo ka gidan. Don maganar gidan, don wata rana kai ne mai gidan.
Allah ja da kwana. Na samu nutsuwa sosai kam.
Ɗan nan idan baka manta ba, da can na yi maka maganar aure.
Ka ce sai ka gama karatu. Kuma ka ce ka fi son ka auri wacce ta yi karatu saboda waɗansu hujjojinka da ka gamsar da mu. To ina ganin yanzu lokaci yayi da ya kamata ka bambance tsakanin fari da baki.
Gaskiya ne mama, tabbas ya zama wajibi in yaba da wakilcinki a matsayinki na mahaifiyata. Domin na rayu a wani gari daban ba inda kike rayuwa ba, amma zuciyarki bata gushe ba wajen tabbatar min da wato ƙudurin da ke zuciyata. Wanda ni kaina hakika daidai wannan lokacin da bai kira ni ba ma akan wannan maganar, to babu shakka daman zan zo wajenki domin yin ta.
To na gode Allah da Allah Ubangiji ya sa ka gane haka. Kai tunani a lokaci ɗaya. Maryam! Maryam! Maryam!
Alamar su kin ga alama Zuciya.
Assalamu alaikum.
Fahimtar su in an kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin.
Mama gani.
To ga ajiyar da ne maka shekara da shekaru.
Alamar su, alamar su kin ga alama ce ta cikin zuciya.
Sani da zuwa yana.
Lafiya kalau.
Idan baka manta ba, Maryam diyar Aminiya ta ce Hajiya Amina, wacce a lokacin na yi maka magana aurenta, wanda a wannan lokacin ta gama sakandare. Kai kuma ka ce da ni ka fi son wacce ta yi jami'a saboda ta fi sanin ciwon kanta. To saboda haka, kamar yadda ka bar gari ka je ka yi karatunka, to ita ma haka ta bar gari ta je ta yi makaranta, ta je ta yi karatunta, ai ta je ta zauna kuma a gidan ƙanin mahaifinta.
Komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba ina duba.
Amma saboda na sanar da mahaifiyarta da ke amana, ba ta yi wa soyayyar ka kishiya ba.
Babu cin mutunci.
Har ta kawo wannan lokacin da duk wani namiji zai alfahari a ce Maryam matarsa ce. Kaga na farko, Maryam yarinya ce mai hankali, mai tarbiyya, ga sanin ya kamata, sannan kuma yarinya ce mai addini.
Ke na zo jira biya mai karamci.
Alhamdulillah.
Ya rahmatullah ya Nura.
Gashi na faɗa haɗari tarkon da ba zan fice ba. Alamar so.
Gafarar launa launa.
Alamar so.
A'a.
Gaggo.
Na'am.
Da lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gajiya.
Rabla, yau ke ce a gidan tamu?
Wallahi.
Ya mutan gidan?
Lafiya lau wallahi.
Ya su umman naki?
Lafiya su ƙalau.
Yawwa. To, mama. Ni na fito zan tafi. To, ba kuwa muka yi a gidan kenan.
Wallahi, Rabla ne yau ta zo gaishe mu.
Sannu ko?
Yawa sannu.
An zo lafiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Yawa, kuku waye shi?
Wa yayanki ne shi ma.
Yaya na kuma.
Eh, abokin yayanki ne.
To, gogo kuma ai ɗaya ba ko ɗaya. Ni ma ai ya kamata in san wace ce.
Allah sarki, wannan ‘yar ƙanwata ce. Da mahaifiyanta da ni uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Shine ta kawo mana ziyara yau.
Ha, ta kyauta.
Wannan yayanki ne.
Masha Allah, ai alaƙar ta kusa ce.
Yanzu kai zama kai shi wancan ya tafi sai kai yanzu kake fitowa kama kara?
Eh, ai da yake shi yana da lecture sassafe ne, shi yasa ya tafi da wuri. Ni kuma ta yamma gare ni, shi yasa sai yanzu na fito.
To bari in shiga sai in ɗauko maka naka saƙon dan shi na bashi nashi ya tafi.
Alamar so.
Yau bai Allah. Da Allah wani taimako nake so ki min. Tambaya ce guda ɗaya nake so zan yi miki. Na san ke dai 'yar uwar Safiya ce, kuma na san dole akwai alaƙa tsakaninku mai ƙarfi, ma'ana abota. Dan Allah ki faɗa mun iya sanin ki wa kika sani shine saurayinta.
To, ni dai ban san saurayin Safiya ba. To, amma dai ai ba za a ce Safiya ba ta da saurayi ba. Saboda ita mutum ce mai mu'amala da waya. Kullum ka kira ta tana call waiting. Yanzu nan zuwa na gidan nan dalilin in zo in tambaye ta wani na ta can ne
Ya makale mata kullum aka kira tana kwalwetin kwana 2 ina neman wayarta. Kullum tana busy busy, shine nazo in ji waye.
To hakan ma yayi. Na gode sosai. Na gode ƙawata. Na gode.
Alamar so, alamar so, kin ga alama ce ta cikin zuciya. Fahimtar so in an kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki, sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki. Alamar so, komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba. Babu yaudara, babu cin mutunci, ke na zan jira biya mai karamci. Kaddara ta zamto min abin da ban yi zata ba. Gashi na faɗa haɗari tarkon da ban fice ba.
Me haɗa ki da wayata?
Yaya ka bani tsoro, an ce fa in za a shigo gida a dinga sallama.
Au yau karatun na kika na dawo? To ai ke ma guri na kika shiga, cikin ɗaki na kika shiga kika ɗauko min waya, kin yi sallama ne za ki shiga? Me za ki da wayata? Da Allah ba ni.
Dan Allah lamba yayin Nura nake so zan tura masa sako tunda ita kuma mu gaisa ba.
Wani irin sako ne?
A assignment ya bani shine zan aika masa ta waya.
Da Allah ba ni, ba ni wayar, ba ni gani.
Komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba. Babu yaudara, babu cin mutunci, ke na zan jira biya mai karamci.
Safiya, yaushe kika shiga cikin irin wannan halin kuma ba tare da kowa ya sani ba?
Na faɗa haɗari tarkon da ba zan fice ba. Alamar so.
Amma wannan kuskure ne, sai dai kuma na gode Allah. Zan yi ƙoƙari na sanar da shi kafin zuwan wannan saƙon naki.
Na mace, na mace akan ƙaunarka.
Hakan zai ƙara miki kima fiye da a ce ke kika fara tura masa wannan saƙon. Kin ji ko? Je ki ciki. Je ki mana.
Ko yaushe duka tunani na nake akan begenka. Ni da kai zana so mu zauna.
Ke, ba ci ana ki wuce nan ba. Tafi da Allah.
Zana so mu tare.
Hello Nura.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inda ka tafi nake ta faman kiran wayarka kuma baka ɗauka ba. No, dama kawai na bugo ne na ji ko ka sauka lafiya.
Dan Allah kai haƙuri, wallahi tun da na zo nake matsalar caji, ban samu caji a wayarta ba. Yanzu ma kara ɗaya ne ya hau.
To dama ni ma kiran ka ne na sanar da kai an yi wa Safiya miji.
Babu yaudara, babu cin mutunci.
Hello? Hello? Nura? Kash.
Ke na zan jira, biya mai karamci. Kaddara ta zamto min abin da ban yi zata ba.
Ina kwa ko bai da caji na shi ta ɗauke.
Dan Allah ya ka bani lambar tashi na kira shi.
Wace duk kunya ba ta wancan kunya ta ne mai ko kika sake kike ta wannan abubuwa haka?
Gashi na faɗa haɗari tarkon da ban fice ba.
Yaya assignment bai bani, ba na so ya dawo ban tura masa ba.
Ko ba samun ba. Kin ga yanzu ko na baki nan mamma ba za ta miki amfani ba saboda wayar tashi ta mutu, ina ga ba caji.
Alamar so.
Ko yaya? Ko dai in bakin dai.
Alamar so.
Kai, wannan lamari yayi min daɗi. Ina ganin yarinyar nan shashasha, ashe tana da hankali. Ai ko mu za mu zaɓa mata miji, ba za mu zaɓa mata kamar Nura ba.
Ani na fi kowa farin ciki gwaggo. Da na ɗauki abin shiririta. Ashe gaske ne. Kuma sai da na zo na gani da idona na tabbata cewa lalle ta yi dacen miji.
Ai kuwa ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya.
Shi kuma wannan mashiriricin na yi na iya buga masa waya ko hankalinsa zai kwanta, amma ya kasa.
Gwaggo kenan, ba shiririta bace ba. Ya ce yayi ta kiransa baya samun sa ne. Kuma kin san shi ma ai ba zai ki kiransa ba saboda kin ga abokinsa ne, kuma shi ma yana son ya gan shi cikin farin ciki. Kawai dai network ne the problem.
Haka ne, amma da ya kira shi ai ya fi ɗan murna ko?
Zai sanar da shi gwaggo. Mu ma muka ji daɗi bale shi da za a gayawa.
To, mun goda Allah.
Amin dan manzon Allah.
Tun dama komai in za ka tsaya kai ta addu'a kana gaya wa Allah, komai mai sauƙi ne.
Barka da ya Nura.
Yawa. Kin yi na lafiya?
Alamar su kin ga alama ce ta cikin zuciya. Fahimtar su in an kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki.
A gaskiya ina cikin wani yanayi na damuwa duk lokacin da na haɗa ido da ke. Domin ko ya kamata a ce na yi miki bayani dangane da ni yadda za ki fahimce ni. To amma ko da haka shi musulmi an hore shi da yin haƙuri da ƙaddara. Musamman da na duba.
Komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba. Babu yaudara.
Musamman in na duba irin san da na gane kina mun.
Ya Nura, sai naga kamar na fahimci abin da kake son faɗa mu.
Ni ma na mace.
A zahirin gaskiya baki zama ba kyama ba. Bayan nan kasancewa ki mai kunya dole ne ki ma da kunya ki.
Ya Nura, da Allah ɗan bambanci ɗaya, bari na amsa waya. Assalamu alaikum. Idan Allah ɗan bani wasu 'yan mintuka insha Allah zan kira. Yawa na gode. Ya Nura, sai naga kamar na fahimci abin da kake son faɗa mu. Aini duk abin da ya faru na riga na manta da shi tunda ka faɗi babbar hujjarka. Kuma ka ga yanzu abin da kake so ya samu. Me ya rage? Ai sai murna ko?
Maryam, baki fahimci abin da nake nufi.
Babu yaudara, babu cin mutunci, ke na zan jira, diya mai karamci. Kaddara ta zamto min abin da ban yi zata ba. Gashi na faɗa haɗari tarkon da ba zan fice ba. Alamar so.